Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Hankalin 'yan TikTok ya tashi bayan wata dattijuwa ta yi bidiyo tsirara, rikicin Saifan mai kyau da 'yan daudu. Wata rigima ta kaure tsakanin fitacce a TikTok ɗin da ake kira da Saifan mai kyau da ɗaukacin 'yan daudin da ke kan manhajar TikTok, inda Saifan ɗin ta fito ta yi musu ɗiban albarka gami da tsine musu.
Ni fa wannan abin yana bani mamaki, musamman ma 'yan daudin TikTok. Wai sai kaga ɗan daudu ya je abin sa, an je ana zagin sa. Wala wala ya kafa ka yana dura ma zagi. Ƙarshen fim ɗin ma ya ma shari abinda baka aikata ya ce kana yi. To ai mu ba mu muka tsine muku ba. Ba mu muka tsine muku ba, ya zo mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya la'ance mai yin shiga irin kamanceceniya irin ta mata. Saboda haka dan an tsine muku, ku daina ganin laifin mu. Dama ku can tsinannu ne. Dan bayan da Allah ya yi ka katan gardi, ka kuma kana wani maganar mata, kuma ma sun fi matan kisisina. Balle me wace mace kaga a TikTok tana wannan abu, wallahi haka fa, wallahi labai, ni wallahi haba, ko over acting ma kuke, haka matan suke aka gaya muku haka hannu da sai ka ce wani karege. Da Allah ku dawo maza. Amma wata na abu ga ku da tsinannen abin nan munafunci, ga ku da shegen munafunci, abinda mutum ba aikata ku zo ku nashara shi ku ce yana aikatawa. Ai bala bala in faɗa da ka ɗan daudu ka shiga uku, sharin su ya wuce da inda kake tunani. Allah ya shirya ku, amma ku san da cewa ku da can tsinannu ne, ba sai mun tsine muku ba. Allah subhanahu wataala da kansa ma ya tsine muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana. Saboda haka dan iskan daudin da ya posting, ku je ku tsine mai albarka, dama can tsinanne ne. In ba tsinan taka ba, ya za ya ce wai kana namiji game da kanka mace, in ba shirme da shiriri ta ba. Allah ya shirya ku.
Sai dai fa kan ce kwabo, 'yan daudin da maza masu siffan mata suka dinga fitowa suna maida mata martani kala-kala, wanda za ku yi mamakin yawan da suka dinga yi mata raddin. Wasu an san 'yan daudin ne suna alfahari da daudin, wasu ma ba a san 'yan daudin ba ne, sai da suka fito suna maida martani ga Saifan ɗin.
Mai kyau kike? Mai kyau ko makeup ko menene? Kika ce Allah ya la'anci ɗan namiji mai kamanceceniya da mata. Allah ya la'ance shi. To ke Allah bai la'ance ki ba? Ke kanki la'ananniyar Ubangiji ce. Gaba da bayanki la'ananniyar Ubangiji ce, tsinanniya 'yan lesbian.
Allah ƙara soye-soyen doya albarka, domin ya mana rana. Domin yanzu ma ai mun daina ma soye-soyen doya, domin katuna ma maza sun ƙwace mana soye-soyen doya. Domin kafin ka ga dan meka na daga matsami, ka ga dan siddan nan, ka ga kato na daga matsami, ina dalili ina mutunci, sun ƙwace mana sana'a. To ko yanzu mun gode wa Allah, sana'a ta mana riga ta mana wando, saboda muna ciyar da iyayenmu, muna rufa musu asiri, muna rufa musu asiri. Don haka mun gode wa Allah, muna godiya ga Ubangiji. Me za mu ce ga soye-soyen doya? To don haka ku tsaya ku ji, ba ma gudu kuma ba ma ja da baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen TikTok, da fatan kun wallahi zan zo in yi magana akan Saifan. Saifan take ku Saifan Umar kowa ne dai kai ita dai ta san sunan da ta rubuta. Saifan, zan yi bidiyo akan ki, amma wai bidiyon da zan yi ni ba wai dan kin ce in dauri ba. Dan kin ce irin ni na tabbata a haka Allah ya halicce ni. Wannan na tabbata ne haka Allah ya halicce ni. Kuma ke kanka kin sare Allah iya halatta mutane a haka na sai in ce Allah ubangiji ya shirye mu. Saifan, in ma bai ci nake akai na ni na ga kin yi bidiyo wajen guda wajen uku akan yan daudu. In ma dan daudu kika je ya doke ki ta yi miki kawalci na mace ta ci na bidiyo ta an kiraye ni. Saifan, in ma dan daure ɗauke ke je miki kawalci ta gamo kurke da shi, mu ba baban da ya sha mana kai, saboda in ba haka bani ban gaba dalili zai cuto ki rinka ma yan daure kawai bakin ki da baki. Allah ubangiji shirye. Saifan, barki jin ga miki, matan kirki wasu na cikin gidajensu daga makarantar boko sai makaranta. Wallahi matan kirki ko hoto bisa yin ra'ayi musu. Ke ku cin hoto kin ballaga da kanki a titi, liƙa ci gari nan hoto da kika zo kika liƙa cika fa'izan na kaf nonon kiran gurin. Duk wanda ya san iskanci ya san sirri fa'izan. Wallahi fa'in ke wannan an matse miki nono, na rantsa kuma ba mamaki wallahi nono wannan naki ba mace bace take kawo miki, mace ƴar uwarki take kawo miki nono. Ba maki a yau yaki wannan, na rantsi da girman Allah mace ta sa miki halshe a raba raba gindinki kin ku fa isa ki da bakin magana. An mahabaci ne ke so ni ki da ni ban san ki ban taɓa ganin kake sake ki shiga harkata. Mutane sharing suke, kin ce yan fim da wa suke ra'ayi in ba ni ba? Sai ki gaya mini kin zo kin ce yan fim kaza da kaza da kaza kenan. Ni wallahi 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 kike yayi ni, kike yayi.
Assalamu alaikum, yau zan yi wata 'yan nasiha. Saifan, da dai ina yi miki kallon mai hankali, ashe ba haka bane ba. Kin fito kina cewa 'yan fim ba su da abokai sai 'yan daudu, 'yan daudin TikTok kuma kin fito kina zagin su. Saifan, ke mace ce, za ki aure, za ki haihu, ba ki san wa za ki haifa ba, kar ki ga ƙaddarar wani ki masa dariya.
Saifan duk duniya ba wanda bai da abin faɗa a zuri'arsu, wallahi sai dai wani ya fi na wani. Wani a zuri'arsa akwai ɓarawo, wani akwai mashayi, wani akwai ɗan fashi, wani akwai ɗan kidnapping. Duka babu wani ma in aka tona zuri'arsu, billahillazi in an ce ya fito wallahi ba zai fito ba, ba wanda bai da abin kunya. Dan Allah mutane mu riƙa wa rayuwar mu adalci. Mu daina ganin halittar wani mu zage ta. Me riba haka? Kowa da zunubin shi, sai dai na wani ya fi na wani wallahi, amma ba ma gani mu yi shiru. Ina cewa.
Ke, ki shiga taitayinki. In so kike na kula ki, to na kula ki. Yan daurin yan uwanki ne ko kuma yan fim ɗin ne yan uwanki? Da na yi tambaya na cewa ne yan fim. Ke yan fim ce wa ma ya san ki a TikTok ɗin ma ballantana a Kannywood ɗin. Ko kuma yan daudin ne yan uwanki, to ki shiga taitayinki. Dan na lura da mutanen yanzu ba son gaskiya kuke ba. Saifan ba hadisi ta je ta ƙirƙiro ba, hadisi ne na gaya muku. In kun ga dama ku ɗauka, in kun ga dama kar Allah ya sa ku ɗauka. Don kun zage ni ba wani abu ba ne. Manyan malamai ma ana kafa su ana zagin su, masu jan aya da Kur'ani su ja aya su fassara, su ja hadisan manzon Allah su fassara, kun zage su ballantana ni. Saboda haka ki shiga taitayinki. I haven't involved you in my anything, so please dan Allah take your time, ki ɗauka ki in kin san ban da hankali ki blocking ɗina, ba sai kin zo kina wani bala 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 ba, ki shiga taitayin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gloria.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zoo wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Ba tun yau ba masu nasiha sun sha faɗakarwa kan yadda ake yadda girma da zubar da mutunci a dandalin TikTok, musamman kasancewar TikTok matsayin wata kafa da ta ɗiba gama garin al'umma, ba irin mutanen da babu. Wani abin takaici ma shine shigowar dattijai da tsofaffi masu shekaru daga 40 abin da ya yi sama har zuwa 60 da wani abu. Ba mazan ba, ba matan ba, kuma abin takaici suna rairaye da duk abin da yaran ke yi. A nan wata baiwa Allah ce da akalla ta doshi 50 ko ta haura ta buɗe shafin TikTok ɗin tana wannan abubuwa na zub da girma kamar raye-rayen da bin waƙoƙi. Sai dai kwatsam daga fara saka ƙananan kaya tana rawar, sai ganin ta aka yi daga ita sai breziya da kamfai a wasu bidiyoyi tana rawar.
Ya daga hankalin 'yan TikTok ɗin, wanda daga masu kamun kan hawan da ake ganin ba sa kama kan nasu a TikTok ɗin suka shiga damuwar ganin wannan al'amari mai bakanta zuciya.
Barkanku da warhaka, dan Allah jama'a, dan Allah in ka san da cewa uwa ce ta haife ka, matan nan ba da saninta ba ne, dan Allah duk wanda aka masa sharing ɗin wannan nude video nata, dan Allah ya goge. In ka san da cewa mahaifiya ce ta haife ka, matan nan wallahi ba da saninta ba ne, dan Allah duk wanda ya tabbata an masa sharing wannan abu, dan Allah ya goge, dan Allah uwa ce, uwa ce, dan Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Al'umma musulmi, kun ga wannan baiwar Allah, matan da dan Allah in akwai waɗanda suka santa, dan Allah a je gidan aikinta, a je a karɓi wayar hannunta. Akwai wani nude video nata wanda ta yi a TikTok, ina ga ba tare da ta san cewa ma ta yi posting ɗin shi ba. Ni babban abin da nake kira a kansa, don Allah ku taimaka ku je ku karɓi wannan wayar a hannunta. Kun ga iyayenmu wanda suke cikin ƙasar nan, wayanda ba su san ta kan waya ba, masu shigowa daga Najeriya ko daga Nijar ko daga ina ne, dan Allah kafin ku buɗe musu peji ko wani abu, ku dinga yi musu bayani dalla dalla kafin ku buɗe musu. Abubuwan nan kuka yi shi zai tafi viral, duniya za ta sani wannan abin ya kamata ku yi, bai kamata ku yi ba, kafin ma ku buɗe musu.
Sai dai wasu na ganin wannan dattijuwa bata ma san kan TikTok din ba, shi yasa har ta saka wannan bidiyo. Wasu kuma na ganin ta yiwu ma ba ita ta saka ba, saka mata akai. Kowa dai na faɗar ra'ayinsa. A ƙarshe dai, dattijuwar ta fito tana kuka, tana bayyana bata san an ɗauke ta a hoton ba, wata Kirista ce ta ɗauke ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zalina al'umma na ƙasar duniya baki da al'umma ku yaye mani, ban san an ɗauke ni wannan hoto ba. Al'umma ku yaye mani, ban san an ɗauke ni wannan hoto ba, wata Kirista.
Sai dai kuma wasu na ganin ai har rawa take yi tana rangaji a bidiyon, wanda ya nuna ta san ana ɗaukar ta kuma tana kallon kyamara. Ko da ba ita ta wallafa ba kuma bata san za a wallafa ba, amma babu dacewa mace mai shekarunta ta tsaya a haka a gaban wata, ko da ita ce ta ɗauke ta a bidiyo, ko da ba za a yaɗa ba, menene amfanin shi? Murja Ibrahim Kunya da Maimun, wacce aka fi sani da Maizol, na daga cikin waɗanda suka nuna takaicinsu kan wannan lamari, inda suka fito suka tofa albarkacin bakinsu. Da fatan Allah ya kyauta.
Farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda zan fara cewa mutanenmu shine duk wanda zai sa bidiyon wannan baiwar Allah kai ya sa full ɗinta. Idan ya sa full, TikTok za ta sauke mai bidiyo ɗinsa. Duk wanda zai sa ya saka short. Da farko na yi mata uzuri a matsayinta na dattijuwa, saboda ni ma irin wannan matsalan ta taɓa faruwa da ni a cikin TikTok ɗin nan can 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 farkon hawa na TikTok. So sai na yi wani posting da nake magana na ashe haka kilin ɗin nan yake fitar mana da jiki. To a lokacin gaskiya ban san cewa posting ake yi a TikTok ba, sai na sake shi. Da na sake shi, kun san zai faɗo kan gallery ɗinka. Da ya faɗo kan gallery ɗina, na ɗauka nake ta dariya, mu da 'yan gida muna kalla, ashe fa bidiyo ya tafi TikTok ana kallon shi. Sai mutane suke ta kira na, suke ta dariya, suke cewa Murja kin ga me kike posting? In na shiga sai in ga lambobi sun ƙaru, sai in ce to wannan lambobi da suka ƙaru na menene? Ashe lambobi ba komai ba ne ba, jama'a ne. Duk lamba ɗaya mutum ɗaya ne ya ƙaru, duk lamba 10 mutum 10 ne ya ƙaru. So na yi mata wannan uzurin. So amma sai na kutsa cikin page ɗinta. Da na kutsa cikin page ɗinta, before ta saki wannan bidiyon a cancan ƙasa, na ga ta saki bidiyoyi da yawa da yawa da yawa, wasu ma da amlex a jikinta dai, irin na yadda guys suke yi da amlex a jikinta, wani za ku ga da wata irin dai riga a jikinta. So na farko dai abin da zan fara cewa, Allah muna godiya da ka ba mu iyaye dattijawa, iyaye na gari masu ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mu ne muka zo a bahagon bagire, mu ne nan muka zo a bahagon bagire, amma mu dai iyayenmu iyaye ne na gari, kamulai, adalai, masoya Allah, maƙiya baɗala. So mu ne dai sai dai su ta mana addu'a. So Allah Ubangiji ka azurta mu da iyaye na gari. Amma wannan baiwar Allah, ki ji tsoron Allah a cikin rayuwarki ta duniya. Da na ce in bulo fim zan ga ana yi a cikin TikTok bata shafe ni ba, babu abin da ya dame ni, kowa ya ci gashin kanshi, ni ma gashin kaina nake ci. So amma abin naki gaskiya ya wuce gona da iri, ya wuce duk yanda ake tunani. Har ki da zaki iya yin posting daga pant sai brazier a jikinki, kuma kina furta kalmar la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam a bakinki.
Kina yar musulma kenan, kuma da girmanki da komai, da iyayenki da komai, da ƴaƴanki da komai. Ni abin da na yi noticing a nan gurin shine wannan matan irin mutanen nan ne da ake ɗaukan su aiki irin ƙasan waje haka. So ba a Najeriya take ba, amma yar Kano ce, cikakkiyar Bahaushiya ce. And then kuma last posting ɗinta da na shiga posting ɗinta, na ga tana cewa don Allah a yi haƙuri, bata san an yi mata wannan bidiyon ba, kaza kaza. Mutane fa ba mahaukata ba ne ba. Idan mutane suka san bidiyo ba kai kai wa kanka ba, sun sani. So amma bidiyo kin zo gaban kyamara kin tsaya kina jujjuyi, kina gwatso, kuma you come to tell me you come out from people, you say you do you know to do your own to post this video. Are you crazy? So wannan bidiyon ke kika yi. Ni shawaran da zan baki a nan, dan Allah dan Annabi, yar uwa, ki kiyaye a rayuwa. Duk iskancin da zami, kar mu sake mu rinka nuna gaban mu ko breast din mu a filin Allah ana gani, mu suturta su koya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka raba mu da tsaka mai wuya. Jama'a, don Allah ku taimaka, aikin Allah ne. Ni dai a ganina wannan matan idan ba ta da lafiya to da ɗayan biyu, kila bata iya TikTok ba, bata san cewa in kayi bidiyo duk duniya na gani. Amma babban mace mai 'ya'ya da jikoki kamar wannan, a ce ta tuɓe daga ita sai bireziya sai pant, ta tsaya ta yi TikTok a yarenmu na Hausa, kuma musulma, daga gani bahaushiya ce. Jama'a, ku taimakon musulunci. Ina 'yan hajjoji? Ba za ku rasa sani ba. Ina 'yan Maka, ina 'yan Taif, ina 'yan Dammam? Na san dai ba za ta wuce Maka ko Taif ko Riyadh ba. Wannan baiwar Allah, ku taimaka ku je ku ƙwace waya hannunta ko ku goge TikTok. Ya Allah, Allah, in dai TikTok ba zai zamo alkhairi ba a rayuwarmu, Allah ka goge shi a duniyar nan gaba ɗaya, ka shafe shi. Wannan jaraba har ina? Sai kai miskini, in ka yi bidiyon ka da bai kai ya kawo ba su cire, amma bai kamata ku bar bidiyon nan ba. Jama'a, ku yi ta reporting. Ni dai ba zan saka account ba don ba zan yaɗa tsiraicin mutum don in samu zunubi ba, don duk wanda ya yaɗa tsiraicin wani da gangan, to sai Allah ya jarabce shi da makamancin abin da ya yaɗa. Saboda haka ba zan sa ya sabunta ba, ba zan saka account ɗinta ba, amma wanda suka gani sun gani. Kuma kar ku tambaye ni ku ce ina handle ɗinta. Babban mace ce ta tuɓe daga ita sai pant sai breziya take TikTok. Kuma wannan daga gani inno ina jin bata iya ba ne, ko gani take duniya ba sa ganinta. Jama'a, ku taimaka, yan uwanta, 'ya'yanta ba za su ji daɗi ba. Wannan mata, in ko ta sani, ya Allah ka shirya ta in mai shiryuwa ce. Amma ni dai a ganina ina jin bata san cewa TikTok duk duniya na ganin ka ba ne. Jama'a, ku taimaka. A gidan aiki ma take daga ganinta. Wannan musiba, wannan bala'i, Allah ka raba mu da masifa.